Jama'a, assalamu alaikum. A yau bidiyon da na zo da shi, still zan yi magana ne akan WhatsApp. So abin da zan koyar a yau shine zan nuna muku yadda za ka hana mutum ya kallon ma status idan ka yi a WhatsApp. So mutane da yawa sun san yadda ake yin wannan abin gaskiya, kuma da yawa ba su san yadda ake yin wannan abin ba. To shi yasa na ga ya dace dai in yi bidiyon akan wannan abin still, domin waɗanda ba su sani ba su sani. Akwai lokacin da zaka ga ba ka so wani ya kallon ma status, ko ni ina yin haka. Wani lokacin akwai wanda ba na so ya ga me zan sa a status, tunda wani lokacin kasuwanci ne, abubuwan kasuwanci ne, ba na so wani ya gani, to zan cire shi a cikin status ɗina. Ina fata kun gane. So wannan bidiyon zai nuna maka yanda za ka cire wani kai ya kallon ma status, ko kuma ka wari wasu mutane su kaɗai kake so su ga wannan status ɗin. Ina fata kun gane abin da nake nufi. Kafin na shiga cikin bidiyon kai tsaye, ku yi subscribing wannan channel ɗin, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na masu amfani zafafa irin waɗannan su wuce ku. Sannan kada ku manta, ni fa channel ɗina, duk wani bidiyo da kuka ga na yi, tabbas wannan bidiyon in kuka bi abin nan yana yi. Ba na kawo abin da ba shi ba in yi bidiyo a kan shi. Ina fata kun gane. Abin da ake yi farko, zan shiga cikin WhatsApp ɗina. So wannan shine cikin WhatsApp ɗina. Sai ka taɓa ɗigo-ɗigo na can sama hannun dama. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, sai ka tafi can ɗigo-ɗigo hannun dama. So sai ka lalubo settings. So idan ka shiga setting, sai ka shiga account. So bayan ka shiga account, sai ka shiga privacy. Kun ga zai zama setting, account, privacy. So in ka shiga privacy, ka sauko ƙasa, ga wajen da aka rubuta status. So abu uku ne a wajen status. An ce "Who can see my status update?" Wane ne zai ga abin da na saka a status? Na farko aka ce my contact. My contact, duk waɗanda yake a contact ɗinka zai ga status ɗinka. Kun ga a haka yake yanzu a nawa. Abu na biyu shine my contacts except, duk wanda yake a contact ɗina amma banda wanda ka saka. Ina fata kun gane. Sannan na huɗu, na uku, only share with, kawai status ɗina waɗanda na zaɓa su ne za su ga. To abu na farko dai shine my contacts, a haka yake dama normally by default. So waɗanda suke a contact ɗinka shine za su ga status ɗinka, shine abu na farko. So na biyu shine my contacts except, duk kowa da kowa a contact ɗina zai ga status ɗina amma banda wanda na zaɓa. Wanda zan zaɓa a nan ba zai ga status ɗina ba. Misali, sai na zo na sa wannan, na sa wannan, na sa wannan, mutum uku kenan ko? Na sa wannan, na sa wannan, na sa wannan. Kun gano kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. To duk waɗannan bana so su ga status ɗina. Kawai sai ka danna wajen koren good ɗin nan. To waɗannan mutum 10 nan ba za su taɓa ganin abin da na yi na zaɓa ba, na saka a status ɗina ba. Ina fata kun gane. So kun gan su nan, ba za su gani ba. To abu na ƙarshe kuma shine only share with, waɗanda na zaɓa su ne za su gani. Kun ga na tsakiyar nan, wanda na zaɓa su ne ba za su gani ba, amma na ƙarshe waɗanda na zaɓa su za su ga status ɗina. Misali, in ce mutum 10 kawai nake so su ga status ɗina. Misali, su dai waɗannan su 10n nan su nake so su ga status ɗina, su kawai nake so su ga status ɗina. Kawai sai in sa good. To waɗannan mutum 10n da na zaɓa su kaɗai za su ga status ɗina. Amma in ka gama, sai ka danna done. To idan kana so ka yi wa mutane specific number of people status, to sai ka danna haka: wayannan mutanen da na zaɓa su kaɗai za su ga status ɗina, ko kuma waɗancan da na zaɓa ba na so su gani, kowa ya gani amma ban da su. Ina fata kun gane yadda ake yi. Wannan shine yadda muke keɓance mutane mu yi musu status update kawai. Yanzu zan je na mayar da shi yadda yake asali. Amma kafin nan, me kuka gani? 10 contacts selected, mutane 10 su kaɗai ne za su ga status ɗina. To zan je na mayar da shi yadda yake, my contacts, done. Kun ga yanzu ya dawo my contacts. Ina fata kun gane. Ko kuma idan ka zaɓo waɗanda baka so su gani, mutum 10, ka danna done, kun ga an ce 10 contacts excluded.
Mutane 10 ka cire su. Ina fata kun gane yadda ake yin wannan abun. Kuma idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani abu wanda baka gane ba, still zaka iya yi min magana a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. Ina jin daɗin yadda kuke bani gudunmawa sosai da addu'o'i. Wannan shine ma yasa ko da yaushe muke yin gaba. Na ji daɗi sosai yadda muke tare da ku, kuma in Allah yadda zan ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani waɗanda za su amfane ku sosai sosai. Sai an jima.